Shu'umin Namiji, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 33. A littafin da ya gabata, littafi na 32, mun dakata daidai inda kanta ta shiga girgizawa haɗe da juyawa ta nufi matattakala da ke cikin falon, ranta a matuƙar ɓace. San ma bata san abin da zai ɗin ya aikata ga Zara ba sai yanzu. Lallai da ita da kanta za ta ɗauka wa Zara mataki. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zaid kuwa har mum ta gama haura step ɗin da ke cikin falon bai ɗauke idanuwansa a kanta ba. Mamaki ne ya lulluɓe shi matuƙa, sake shafa kumatun nasa inda mum ɗin ta zabga masa mari. Bai taɓa ganin ɓacin ran mahaifiyarsa irin na yau ba tun da yake. Miƙewa ya wuce ɓangarensa, shi dai idan za a mare shi sau miliyan ne ba za ta sa Zara a cikin al'amarin ba, to ba zai taɓa damuwa ba. Mum kuwa tana shiga ɗaki wayar Dad ta kira ta sanar masa komai. Ɓacin ran da mum ta shiga kaɗan ne akan na Dad ya tsinci kansa a cikin. Lallai Zaid ya maida shi mutumin banza, da ya san hakan ta faru tsakaninsa da Zara da bai je ma ya nema masa aurenta wajen babbanta ba. Wannan ma ai rashin ta ido ne. Amma zai yi maganinsa wallahi, jibi jibin nan ma zai ɗaura masa aure kuma dolensa ya zaunar da matar. Hukuncin da Dad ɗin ya yanke wa Zaid ɗin kenan, za a yi masa auren dole, goɗoɗo da shi za a masa auren dole. Tun jiya suka koma makaranta amma bata samu daman zuwa ba, duk da kansa ya ce to bari sai yau. Buɗe ƙofar ɗakin ta ta fito, da gani sauri take, ta shirya tsaf cikin riga da zani na atamfa, ta rufe jikinta da wani ƙaton mayafi mai ɗan kauri. Kallonta yake sosai, take ya ji wani irin kishinta ya lulluɓe zuciyarsa. Duk da ba wai wani kwalliya ta yi sosai ba, amma shi kan ma bai ji daɗi na zai bar ta tafi a haka ba. Kishi yake wani ya gane masa fuskar matarsa. Ganin yadda yake kallonta ne ya sanya ta ɗan shagwaɓe fuska ɗaya da kawar da wuyanta gefe. Dan da ganin yadda yake kallonta ta san akwai magana a bakinsa, kuma wallahi tallahi za ta iya yana zuwa kusa da shi sai ta abin nan sai ya mata abun can. Ban jin zan barki ki fita a haka fa. Maza je ki ɗauko hijab ki sanya. Ya faɗi haka cikin daƙiya da alama ma babu wasa a lamarin nasa. Bata Musa masa ba, ta koma ɗaki, hijab ta ɗauka ta sanya wanda ya tsaya iyakar gwiwarta. Tana fitowa ya sake kafe ta da idanuwa, har yanzu ma dai baya jin zai iya barinta ta fita a haka. Gaba ɗaya ma shi kullum gani yake tana ƙara yi masa wani kyawu. Gaba kaɗan ma nan zai hana ta fita ne ma kwata-kwata ma kwata-kwata ma ba inda za ta na zuwa. Don Allah yanzu kan ka bar ni na tafi, kaga fa zan yi latti. Ta faɗi haka cikin shagwaɓa, kuma kun san ta shagwaɓaɓɓiya ce. Maraice fuska ya haɗe da sanya hannuwa ya shafa sajen da ke kwance akan kuncinsa. Ba tare da ya ce komai bai miƙe tsaye ya nufi hanyar fita daga cikin falo. Ganin hakan ya sa ita ma ta rufa masa baya da sauri. Tafiya suke amma ya ƙi cewa da ita komai, kallon yadda yake haɗe fuska ta yi. Sai kawai dai ta saki dariya, wai a hakan shi fushi yake da ita. San ma yana jin fushi baya yi masa kyau akan fuskarsa. Me yasa ma ba za ka kula ni ba ne wai? Idan ma makarantar ne baka so ai sai ka maida ni gida ko? Amma ka daina fushi da ni, fushin da kake yin nan baya maka kyau kwata-kwata idan ma kana fushi. Ta faɗi haka tana dariya. Sai a lokacin ya juyo da kansa ya kalle ta. Ni ba fushi nake da ke ba, ya faɗi haka cikin cushewar murya. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta sake cewa da shi komai ba, sai ma kwantar da kanta da ta yi a jikin kujerar mota tana kallon yadda mutane suke ta haɗa hadansu. A daidai inda yake ajiye mota lokutan baya, yau ma a nan yayi fakin motar tasa. Bude murfin motar ta yi za ta fita, ai da sauri riko hannunta. Juyowa gare shi ta yi tana ɗan murmushi, shi ma murmushi ya yi mata haɗe da motsawa ya matso dab da ita. Kiss ya manna mata kan kumatun ta haɗe da cewa, ki kula ni da kanki. Ki kula min da kanki. Tsadadden murmushin nan nata ta yi masa haɗe da jinjina kanta alamar za ta yi yadda ya ce ɗin. Sai da ma ya ga shiganta cikin hall ɗin da za su yi lecture kafin nan ya juya motarsa ya bar harabar makarantar baki ɗaya. Tana shiga cikin hall ɗin suka ɗinke ita da Husna suka yi ta hira kafin lecturer ya shigo. Ƙarfe 5 na yamma suka kammala duk wani lecture ɗin da suke da shi a wannan rana. Har bakin motar Dr. Husna ta rakota. Ƙoƙarin janta da hira yake amma ta yi masa shiru saboda gaba ɗaya a gaje take. Dolensa shi ma ya ƙyale ta har suka isa gida. Da ruwan ɗumi ta yi wanka, tana fitowa ta zura Wata doguwar riga mara nauyi a jikinta, haɗe da faɗawa kan gado. Numfashi kawai take saukewa na gajiya. Mintuna kaɗan bacci ɓarawo ya suɗaɗo ya sulalo ya sace ta. Ko da Dr. Sadiq ya shigo ya samu tana bacci, bai yi yunƙurin tashin ta ba. Falo ya koma ya zamansa. Bayan kwanaki 3. Yau kusan kwana 3 kenan a guest house ɗinsa yake kwana. Gaba ɗaya abubuwan duniya suka haɗu suka yi masa yawa. Baya cin abinci iya tsawon kwanakin nan, gashi ciwonsa ya dawo masa sabuwa fil, daga zaran ya yi tari sai jini. Magungunan nasa ma ya daina sha. Addu'a yake Allah ya sa wannan ciwon nashi ya zamo ajalinsa, ko zai samu sauƙin raɗaɗi da yake ji a cikin zuciyarsa akan wannan yarinya. Hon ɗin motarsa yake dannawa a ƙofar gidansu kamar ma zai tashi sama. Da sauri mai gadi ya wangale masa gate ɗin gidan ya tura hancin motarsa ciki. Ko kyakkyawan fakin bai yi ba, haka ya fito daga cikin motar ya nufi ɓangarensa. Yana shiga falon ya soma ƙoƙarin cire rigar jikinsa. Daidai lokacin wata 'yar mata, matashiyar budurwa, ta buɗe ƙofar ɗakin da ke kusa da bedroom ɗinsa ta fito. Tsananin mamaki ne ya kashe Zaid. Kallon tuhuma kawai yake aika mata shi. Yanda ta gansa sai da ta ji gabanta ya faɗi, amma da yake dama ta yi masa farin sani ya sanya ta ɗan wayance haɗe da sakar masa murmushi. Kallonta yake yi daga samanta har ƙasanta. Wace iska ce haka ma da har ma ta samu damar shiga masa ɓangarensa da kuma ma kutsawa cikin ɗaki? Tambayar da yawa kansa kenan. Wace ce ke? Uban waye baki daman shigo min ɗaki? Ya tambaye ta murya a kausashe. Sai da ta ji tsoro, amma kuma hakan bai hana ta bayyana murmushi akan fuskarta ba. Wani ƙululun baƙin ciki da takaici ne suka cika zuciyarsa, ba don komai ba sai don murmushin da ya ga tana yi masa. Don ubanki, ba magana nake miki ba? Ya kuma faɗa a cikin tunzura. Yanzu kan ma ta tsorata da shi sosai, da sauri ta juya za ta koma cikin ɗaki. Taku ɗaya ya finciko ta, yana juyo da ita ya ba ta kyakkyawan mari akan fuskarta wanda ya sanya ta fasa wata uwar ƙara. Sosai zafin marin ne ya ratsa ta. Ba za ki faɗa min me kike a cikin ɗakin nan ba ko? Don ubanki, ina ga sai na ci uwarki tukunma za ki min bayani. Banza mai kama da fara. Ya faɗi haka yana mai ƙoƙarin zare bel ɗin da ke cikin wandonsa. Da alama dai so yake jibge ta, ya ga tana kama da fara irin wanda 'yan Maiduguri suke ci. Kada ka kuskura ka taɓa ta, ina gaya maka, idan ba haka ba ko wallahi ranka sai ya yi mummunan ɓaci. Muryar dad ɗinsa kenan da ke shigowa yana ƙara gargaɗansa. A kufule Zaid ɗin ya zo yana kallon mahaifin nasa. Dole ne zan dake ta matuƙar ma bata fice min a cikin ɗaki ba. Ta ya ma za ku bar wata kucakar ta shiga min ɓangare na? Wata kucaka ta shigo min ɓangare na. Dube ta fa ƙazama da ita. Wata ballagazar mace. Kun fi kowa sanin bana buƙatar 'yar aiki. Me yasa ma to za ku ɗaukar min ita? Ku rasa ma wacce ma za ku ɗaukar min ku kawo min a matsayin 'yar aiki ma sai wannan baƙar yarinyar. Zaid ya faɗi haka yana mai nuna ta da yatsansa da kuma ƙyamarta. Ba 'yar aiki ba ce, matarka ce, kuma wallahi kada ka sake ka ce za ka sake ta, na faɗa maka. Dad ɗinsa ya faɗi haka cikin ɓacin rai. Ai bai jira me Zaid ɗin zai faɗa ba, ya saka kai ya fice daga cikin falo. Tsananin tashin hankali ne ya bayyana akan fuskar Zaid. Kalaman dad ɗinsa sun yi matuƙar sanya shi a cikin mamaki. Matata? Tambayar da yawa kansa kenan. Sake kallon ta tana nan tsaye sai raba idanuwa take kamar mayya, da gani a matuƙar tsorace take. Da gaske ne abin da dad ɗina ya faɗa? Ya yi mata tambayar babu alamar wasa kan fuskarsa. Kanta ta jinjina masa alamar eh. Wannan wani irin cin fuska ne dad ɗin nasa ya masa haka? Aure ba tare da saninsa ba? Auren dole fa kenan ko? Eh kuwa, yau za ta ci ubanta ne. Matsowa ya shiga ya dab da ita, hannunsa ya sanya ya damƙi gashin dokin da aka yi mata kitso da shi. Yawun da ke cikin bakinsa ya tofa mata kan fuskarta. Cike da tsananin ɓacin rai ya ture ta gefe. Take ta ƙwalla ƙara domin dai kuwa kan tebul na glass ɗin ta faɗa. Bai ko saurare ta ba ya shiga cikin bedroom ɗinsa. Yana shiga cikin bedroom ɗin ya buɗe cikin fridge ɗinsa ya ɗauko kwalbar alcohol mai matuƙar sanyi, da ƙarfi ya ɓalle murfin alcohol ɗin ya kafa kwalban a bakinsa. Sai da ya sha fiye da rabi kafin ya wurgi da kwalban gefe. Wani irin haushin kansa ne ya kama shi. Bai san yaushe ma ya ɗau kwalbar giyan nan ya kai bakinsa ba. Yana so ya daina aikata duk wani abu da zai san Zaran ba ta so, amma kuma yau bai da wata mafita wacce ta wuce na shan giya kawai. Takaici ne ya sake cika masa zuciya, duk wancan shegiyar yarinya ce ta sa ma ya zo ya sha giya, don haka ma dole ita ma sai ya hora ta wallahi. Yanzu idan Zara ta san ya sha giya kenan ba za ta taɓa jin daɗi ba ko? Ɗaukar sauran giyan yayi ya fice zuwa falo. Tana nan ƙudundune a cikin kujera sai maƙyarƙyata dariya sai maƙyarƙyata take yi. Matuƙar tsoro Zaid take ji, ga baki ɗaya tsoronsa ya kama ta.
Ko yanzu da ta gama fitowarsa ma sai da gabanta ya faɗi ras. Direct wajen da take zaune ya nufa, gashin kanta ya kuma damƙowa haɗe da janyo ta zuwa tsakiyar falo. Bakinta ya kamo da hannuwansa ya matse haɗe da tura mata kwalbar giya a cikin bakin nata. Kuka take tana girgiza kanta, amma ya ƙi sakinta. A dole wai sai ta sha giya ita ma. Cikin rashin imani irin na Zaid haka ya danne yarinyar mutane ya ɗura mata giya a cikinta da ƙarfin tsiya. Sai da ya tabbatar ragowar giyan da ke cikin kwalbar nan ya juye mata shi a cikinta kafin nan ya hankaɗo ta gefe. Ganin yadda take kuka kamar ranta zai fita ne ya sanya ya fashe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya tsume haɗe da kawar da kansa gefe. Miƙewa ya fice daga cikin ɗakin. A zuciyarsa ya ce, an jima kaɗan wanka zan yi miki da ruwan ƙanƙara don ubanki. Wallahi tunda kika kuskura kika amince kika shiga gidana sai kin ci uwarki. Kuka sosai Afra ke yi, wani irin miji ne haka iyayenta suka aura mata? Duk da cewa da amincewa da kuma yaddanta aka yi mata auren, amma san ma bata tsammaci mugunta da shuɗewar hankalin Zaid har ya kai haka ba. Tunda take a rayuwarta bata taɓa kwatanta ko da shan codeine ba ne, ballantana uwa uba wai giya. Iskancinta bai je can ba, duk cewa ita ma tana da nata wayewar. Wani irin amai ta shiga kwararawa tsakiyar falo, lokaci ɗaya ta har da duk wani abu da ke cikin cikinta. Jingina bayanta ta yi da jikin kujera tana mai da numfashin wahala. Zaid da shigowarsa falon kenan ya yi saurin toshe hancin sa da kawar da kansa gefe cike da bala'i ya ce, ke dan ubanki duk girman gidan nan ki rasa inda zaki amai sai a cikin falon nan? Ki share wajen nan yanzu kafin in fito, ko kuwa wallahi idan na fito ko na samu baki share ba na saka ki ki lashe ya koma inda ya fito, ƙazama kawai. Wai a haka ne zan yi rayuwa da ke? Cikin ɓacin rai ya ƙare magana haɗe da shigewa cikin ɗakinsa. Jikin Afra na rawa ta ɗauko mofa ta shiga yin mopping ɗin wajen. Ƙaramin aikinsa ne idan ma har ya dawo ya samu bata gyara wajen ba ya sa ta ta lashe aman nan duka kamar wata tunkiya. Tabbas ta san zai iya, yau kaɗai ta fuskanci cewa shi ɗin tsananin mugu ne wanda ma babu kamar sa. Tana gama gyara wajen ta gudu cikin ɗaki da aka sauke ta. Ɗakin da ke kusa da nashi, tana shiga ɗakin ta murza ma ɗakin key haɗe da faɗawa kan gado, ta saki wani irin kuka da na sani kawai take a cikin ranta. Ita fa ta yadda ta auri Zaid ne. Ita fa ta yadda ta auri Zaid ne saboda dama tun can yana matuƙar kashe ta. A duk sanda ma ta gan shi sai ta ji ina ma zai zamo nata. Sannan kuma gayen akwai kuɗi uwa uba aji. Duk da cewa ita ɗin ma fa babanta mai kuɗi ne, amma bai kai na baban Zaid ɗin ba. Shi kansa Zaid ɗin ma mai kuɗi ne. Lokacin da babanta ya zo mata da maganan auren Zaid, daɗi ne ya kusa kashe ta ganin irin damar da Allah ya bata. Ashe bata sani ba gidan mutuwa ta kawo kanta. Ita da har jikinta yana rawa, jin kanta take ta samu masoyi, har ɗagawa take yi, har ɗagawa take ma ƙawayenta. Ita a dole ta auri namijin duniya. Bata san cewa wahala za ta ruska ba. Ta ɗauka cewa holewa za su je su ta yi, suna tafiya ƙasashen duniya, har ta fara tunanin ƙasashen da za ta saka ya kai ta in suka tattafi. Sai gashi nan haɗuwarsu ta farko ma da lafiyayyen mari ya tarbe ta. Zaid ko yana shiga cikin ɗakin sa ya faɗa kan gado haɗe da lumshe idanuwansa. Kansa ne yake matuƙar sara mai. Tun jiya yake jin ciwon kan, amma yau kan abun ya wuce lissafi. Tsaye take a gaban dining area ta kafe shi da manya-manyan idanuwanta, yayin da shi kuma bai ma san tana kallon nashi ba. Hankalinsa gaba ɗaya yana ga agogon da yake ƙoƙarin ɗaurawa a tsintsiyar hannunsa, ba komai yasa take kallonsa ba face kyawun da ta ga yayi mata. Shadda ne milk color a jikinsa, ɗinkin riga da wando, rigar ta tsaya iyakar gwiwarsa. Yayi kyau sosai, ya sha hularsa light brown wanda ya ƙara wa kwalliyarsa kyau. Yana ɗago kansa suka haɗa idanuwa, da sauri ta kawar da idanuwanta daga kansa, haɗe da sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi yayi haɗe da takowa ya ƙaraso inda take, hannu ya sanya ya rungumo ta ta baya. Na yi miki kyau ne haka kike ta kallo na? Ya tambaye ta yana mai shaƙan daddaɗan ƙamshin jikinta. Ɓata fuska ta yi haɗe da cewa, namiji kuma dama yana kyau ne idan ma ya yi kwalliya? Dariya magana ta bashi. Juyo da ita yayi ya zamana suna fuskantar juna. Eh mana, baki san ma maza sun ma fi mata kyau ba? Ya faɗi haka yana mai ƙarewa fuskar ta kallo. Idanuwanta ta waro haɗe da cewa, maza sun fi mata kyau? Cap, ai kuwa ni dai kan baka fi ni kyau ba. Dariya ya haɗe da ɗan jan hancinta. Na fi ki kyau sosai ma, ni fa bana sa jan baki, bana shafa foda, bana sa kwalli, bana kuma yin jagira. Haka kuma bana wani shafa mai wanda ma zai sa fatata ta yi kyau.
Komai nawa daga Allah ne, ku kuma mata kullum cikin shafawa da gogawa kuke. Kin ga kenan da gaske mun fi ku kyau. Ya faɗi haka yana mai ƙara fito da idanuwansa waje kamar ma wani mace. Ai duk da tana cikin fushi amma sai da ta yi dariya. Ka faɗi komai ma, ka ma faɗi komai, amma ni dai ba zan yarda cewa wai kun fi ni kyau ba. Wai ka fi ni kyau ba. Ta faɗi haka tana mai ƙoƙarin zame jikinta daga cikin nasa. Sake riƙe ta yi gam haɗe da cewa, da gaske na yi miki kyau? Na ga har wani ma kishi na ma kike ko? Ɗan ƙaramin bakinta ta turo gaba haɗe da shagwaɓe fuska. Idan na yi kyau, kai ma baka bari na na fita. To me yasa ma kai ma kake so kai kyau a koda yaushe? Kana tunanin ba zan ji haushi ba ne idan wata ta kalle ka? Kafin ta ƙare magana ma tuni idanuwanta sun soma kawo ruwa, alamar ita kan da gaske za ta masa kuka. Eh, kuma fa haka ne. Har ma kin tuna min, akwai wata kuwa a asibitinmu, kullum sai ta dinga cewa wai na mata kyau, sannan kuma sai ta ce wai ina matuƙar burge ta. Gaskiya ni ma kuma tana burge ni fa, dan a yan kwanakin nan ma har ma na fara tunaninta. To me zaki ce a kanta? Ya ƙare magana yana mai ɗaga mata gidansa ɗaya. Baki kawai ta sake tana kallon sa yayin da wani malolon baƙin ciki ya tokare mata zuciya. Da ƙarfi ta soma ture shi tana son ƙwace jikinta daga nashi kada hawayen da ta riƙe su zubo. Ganin hakan ya sanya ya sake riƙe ta da kyau haɗe da cewa, me kike wai haka? Ka fi kowa sanin abin da nake yi. Ka fi kowa sani. Ina tunanin tsayuwan da nake yi a nan kana ɓata lokaci ne kawai. Domin wacce kake muradi tana can tana jiran ka. Ko ba don ita ne kawai kai kwalliyar ba. Ai bana tunanin ma ni ina da wani amfani a wajenka. Tun da dama domin ta kai kwalliya, ka sake ni ka je ta yi ba kwalliyar taka. Bana so na ƙara ganinka, na ma ɓata ganina. Daga jin yadda take maganar ka san kishi ne ƙarara ke cinta, domin dai kuwa hawaye ma sun gangaro daga idanuwanta bata sani ba. Dariya sosai ya shiga yi ba tare da ya sake ta ba. Ka sake ni na ce, ai na san ma baka buƙata ta. Ta faɗi haka tana mai yunƙurin ƙwace hannunta da ke cikin nashi. Da ƙyar ya iya tsagaita dariyar nashi ya shiga dubanta da kyau. Ya sani dama da sannu zuciyar Zara za ta nutsu cikin ƙaunarsa sosai. Gashi kuma ya fara ganin alama tunda har kishinsa ma ya bayyana a cikin idanuwanta. Fuskar ta ya tallafo da tafukan hannuwan haɗe da sanya bakin sai shiga lashe hawayen da ke fitowa daga cikin idanuwanta babu kunya. Ba zan iya jure ganin matata tana kuka ba. Ki kwantar da hankalinki, kin ji mai daɗi na? Babu wata mace da ta isa ƙwace mijinki. Ke tawa ce, ni ma kuma naki ne. Babu wata kuma da nake tunani bayan ke, ki yarda da ni. Ya faɗi magana cikin lallausar murya yana mai ƙara riƙe fuskarta a cikin tafukan hannunsa. Ajiyan zuciya ta sauke wanda sai da ma ya bayyana a fili, har cikin ranta ta ji daɗin maganganunsa, amma kuma a fili bata nuna hakan ba. Ƙoƙarin ƙwace kanta daga cikin jikinsa ta fara yi. Ni ne ba kya so ko? Shikenan, tunda ba kya so na riƙe ki. Ya faɗi haka yana mai sake ya sake ta ya nufi hanyar fita daga cikin falo. Da sauri ta je ta rungumo shi ta baya da gudu-gudu. Wani murmushi ya haɗe da juyowa gare ta ya zamana suna fuskantar juna. Dan Allah kada ka ƙara min irin wannan wasan kaji, gashi duk ka sa ma na ji na tsani komai. Ta faɗi haka a shagwaɓe. Murmushi ya yi mata haɗe da sanya hannuwansa ya ɗan ja kumatunta. Ba zan sake ba, ki haƙuri kin ji mai daɗi na? Da sauri ta cusa kanta cikin ƙirjinsa haɗe da sanya hannuwanta ta mintsini cikinsa. Da ɗan ƙarfi ya ce aush ush. Dariya ta yi masa haɗe da yi masa gwalo ta wuce zuwa dining domin dama abinci take haɗawa. Biyo ta yi akan dining table ɗin suka shirya abinci a tare. A cikin plate ɗaya suka ci abinci gaba ɗaya. Yanzu doctor ya gama shagwaɓa mata. Ya gama shagwaɓa ta, abinci ma shi yake bata a baki har sai ta ƙoshi tana kamun nan a ɗauko kofin ruwa a miƙa mata. Ta ɗan saci kallonsa kaɗan. Ta lura tun ɗazun fa yake kallon ta fa. Kai ma na yi maka kyau ne? Kake ta kallo na haka? Ta tambaye shi. Murmushi ya yi mata haɗe da cewa a'a, ni dama kullum kina yi mini kyau, ba wai sai yanzu ba. Ke ai mai kyawu ce a koda yaushe ma, amma kuma bai ƙarisa maganar da ke cikin bakin nasa bai shiru. Amma kuma me? Ta tambaye shi da sauri domin a tunaninta ta zaci zai ce amma ba ta masa kyau sosai ne. Amma ba kya son bani abun daɗi na. Please yau ki tausaya min kin ji? Ba zan iya bacci ba fa yau idan ma baki bani ba. Ya faɗi haka cikin sigar shagwaɓa haɗe da ɗanyen ƙasa-ƙasa da muryarsa alamar kar wani ya ji.
Maganganunsa kunya suke bata. Da sauri ta sanya hannuwanta ta rufe fuskarta. Jawo ta cikin jikinsa ya haɗe da sanya bakinsa a daidai saitin kunnenta, cikin murya raɗa ya ce, "Ba zan iya jurewa ba Zara, ina so kullum kina bani abun daɗi sau ba adadi, kin ji? Ina son kasancewa tare da ke a kowane lokaci." Bakinta ya shafo da hannunsa haɗe da lumshe idanuwansa. "Na yi missing wa'annan lips ɗin, amma yau zan yi musu sucking na musamman har." Ai bata jira ya jin ƙarshen zancen nasa ba ta ruga da gudu zuwa ɗakinta. Ba za ta iya ci gaba da sauraron waɗannan manya-manyan kalaman nasa ba. Murmushi kawai ya haɗe da miƙewa ya fice daga cikin falo, dama asibiti zai je. Tana jin fitan motarsa a cikin gidan ta sauƙi ajiyar zuciya haɗe da lumshe idanuwanta. Kwanciyarta ta gyara tana mai tuno kalamansa, ita kan ma tana tsananin son ta ji ta a cikin jikinsa, musamman ma idan fatar su ta haɗe waje guda, hakan na haifar mata da wani irin yanayi mai daɗin gaske. Lokacin in ta yi wanka ta shafa mai ta zo, shi ma yana nan daga shi sai gajeren wando suka shiga bargo. Kallonta ta mayar ga agogon bango da ke kafe a cikin ɗakin, ƙarfe 11 na rana yau take da lecture, saboda haka ƙarfe 11 na rana yau take da lecture, saboda haka tana da ɗan sauran lokaci yanzu, domin yanzu ƙarfe 10 ma bata yi ba. Wani English novel mai suna Just a Friend ta jawo haɗe da buɗe chapter da take ta soma karantawa. A gurin wata 'yar class ɗinsu, a gurin wata 'yar department ɗinsu ta karɓo wannan takardan Just a Friend. Ƙarfe 4 na yamma daidai suka fito daga cikin lecture ɗinsu, wanda shine na ƙarshe a wannan rana. Direct library ta nufa saboda akwai wani littafi da take son dubawa, kasancewar akwai assignment ɗin da aka basu. Idan ta samu littafin kuma sosai zai taimaka mata wajen yin wannan assignment ɗin cikin sauƙi. Gaba ɗaya hankalinta na ga littafin da take dubawa. Sam ma bata damu da mutanen da ke wajen ba, kasancewar kowa karatu kawai yake yi. Tana zaro littafin daga ma'ajinsa ta saki murmushi, juyawa ta yi da niyyar tafiya, idanuwanta suka sauka a kan shi. Waro manya-manyan idanuwanta waje ta yi haɗe da sakin littafin ya faɗi ƙasa. Jikinta ne ya ɗauki rawa, da sauri ta tsuguna ta ɗauki littafin haɗe da nufar hanyar waje. Tsabar sauri har ƙafafuwanta harɗewa suke. Ba ta yi aune ba sai ji ta yi ta buge mutum. Da sauri ta ɗago don ganin waye ta buge. Shi ɗin ne dai tsaye a gabanta yana mai kallonta da jajayen idanuwansa. Da sauri ta ja baya, har yanzu jikinta rawa yake kamar wacce ta ga mutuwarta haka take ji. "Zara," ya kira sunanta cikin wata iriyar murya mai matuƙar rauni. Kusan mintuna 3 ta kasa amsa masa, da ƙyar ta iya motsa bakinta. "Ina da aure," shi ne kalaman da suka fito daga cikin bakinta a wawware ba tare da kuma ta shirya fitowar kalmomin ba. Rumtse idanuwansa ya haɗe da dunƙule hannuwansa, cikin murya mai ɗaci haɗe da bushewar maƙoshi ya ce, "Na sani." Ba za ta iya jurewa ganinsa ba, da sauri ta bi ta wata hanyar ta wuce da gudu-gudu, ko ta kan littafin da ya kuma faɗuwa a ƙasa ma bata bi ba. Bayan ta ya bi da kallo haɗe da tsugunawa ya ɗauki littafin, juyawa shi ma ya fice daga cikin library ɗin, sai dai ko da ya fito ko ƙyallinta bai gani ba. Zara kuwa tana fitowa daga cikin library ɗin direct wani ɗan corridor wanda ma mutane ba su cika yawan bi ba ta nufa. Kai tsaye ta tsinci kanta a wani fili wanda babu kowa a cikinsa sai shuke-shuke. Zama ta kan wani benci da ke wajen haɗe da fashewa da kuka, ta shiga ukunta ita kam. Wannan wace irin jarabawa ne? Me yasa Zaid ba zai bata ta huta ba ne? Ji ta yi lokaci ɗaya ƙirjinta ya yi mata nauyi kamar ma an ɗaura mata guduman dutse. Wayarta da ke ringing ta kalla, Dr. Sadiq ne ke kira, amma ba za ta iya ɗagawa ba. A halin da take ciki yanzu ma bata san ma me za ta ce masa ba idan ta ɗaga. Da ƙyar ta iya tashi ta bi ta ƙofar baya ta fice daga cikin makaranta gaba ɗaya. Tana fita ta tare mai taxi haɗe da gaya masa inda zai kai ta. Ko ciniki ma ba su tsaya suka yi ba ta faɗa. Ta fada cikin mota haɗe da ce masa ya je su tafi. Ya ja su tafi. Yana kawo ta ƙofar gida ta bashi kuɗin sa haɗe da ficewa a cikin motar ta kutsa kanta cikin gidan. Bata damu da duhun da ke cikin ɗakin ba, haka ta faɗa kan gado, ko mayafin da ke jikinta bata cire ba. Zazzaɓi ne mai zafin gaske ya rufe ta lokaci guda. Zaid kuwa yana fita daga cikin library ɗin direct wajen motarsa da ke fake ya nufa. Buɗe murfin motar ya shiga ya zauna. Kifa kansa yayi akan steering motar yana mai jin zafi da raɗaɗi na ratsa har cikin ƙwaƙwalwar kansa. A karo na farko da ya yardar wa kansa cewa zai haƙura da Zara kenan, tabbas ya zama dole ya haƙuri da ita, ko da kuwa hakan na nufin mutuwarsa ne. Yau Zara da bakinta ta faɗa masa cewa tana da aure. Maganar da ya ji Tamkar an watsa masa tafasasshen ruwan zafi. Baya jin zai iya yin rayuwa idan babu Zara, amma kuma a yau ya ɗaukar wa kansa alƙawarin cire ta a cikin zuciyarsa. Duk da ya san hakan zai zamo kamar yaudaran kansa ne ma yake yi, amma kuma dole zai jaraba aikata haka. To babbar magana, zai jaraba aikata cire ta kuma daga cikin ruhinsa, kuma mu kuma 'yan tim ɗin shi ba za mu so hakan ta kasance ba. Mun fi so mu kalli yadda za a kare wannan faɗan ƙarshe, wato faɗan boss da mai satan matar mutane, mai son matar mutane da kuma mijin mutane, mijin matar mutane, eh, mijin matar. Saboda haka wannan faɗa zai yi daɗin kallo, musamman ma tunda sun san junansu tunda shine wannan na waƙar Sambisa ko Sani Yaliya ya ce tsohon saurayinki ne zan buge mai komin itacen nan ko. To haka na ji wannan mawaƙin. To a nan ma abin da zai faru kenan nake gani. Ai ban so ka bari ba, ai Allah Allah nake ka je gidan ka same shi, wallahi tallahi sai ɗan buzunka. Wataƙila ka dawo gurgu kenan. Saboda haka duka duka a nan wurin muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Amma dai fa bana tunanin ya haƙura. Kar ku je a ce wai ya haƙura nan dan ya ji ta ce masa ita fa ba za ta taɓa son shi ba fa. Ai ka ji ne kuma da ƙarya. Ba haka ta faɗa ba, cewa ta yi tana da aure. Saboda haka ni dai abin da na sani shine tana da aure, kuma kun sani tana da aure, kuma shi ma ya ji da kunnen shi tana da aure. To yanzu wata zuciyar ta ce masa kai haƙuri kawai ka daina son ta. To Allah Ubangiji ya sa wani ya ɗauki saƙo ya tura masa ya ce ina son ka ka zo, sai ya je ya ci uban shi a gidan. Duka a nan za mu dakata, in mun haɗa can kwaji yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa.